Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
الله الذي ابتدأ الإنسان وصوره في الأرحام بحكمته وأبرزه إلى رفقه ويسره من رزقه وعلمه ما لم يكن يعلم وكان فضل الله عليه عظيما. ونبهه بآثار صنعته وعذر إليه على ألسنة المرسلين الخيرة من خلقه، فهدى من وفقه بفضله وأضل من خذله بعدله، وبشر المؤمنين للبشرى وشرح صدورهم للذكرى. نصلي ونسلم على أهل بيته الطاهرين وعلى أصحابه ذوات الغر الميامين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Makon da ta gabata ba mu samu damar yin karatu ba. Alhamdulillahi, yau Allah ya ba mu zarafi, za mu ɗora da maimayi kaɗan daga inda muka aje. Kadda ya amince muna cikin tarihin rayuwar khalifa na uku, Uthman ibn Affan, Allah shi yarda da shi, wanda tarihi ke cewa inna tarihan nubuwati lam ya'rif ahadan asara ila nabiyyin marrataini siwa Usman bin Affan radiyallahu anhu. A kundin tarihin duniya gaba ɗaya ba wani mutumi wanda tarihi ya sani ya yi surkuntaka da annabi manzo sau biyu in ba Usman dan Affan ba. Daraja ta kai daraja, kima ta kai kima. Kuma kar amince shi ne a yaƙin Tabuka bai ba da kyauta na ban mamaki, ma'ana sadaka, wadda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma darra Usmana ba'da ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Babu wani abu wanda Sayyidina Usman zai yi ya cutar da shi saboda wannan dukiya tasa da ya bayar. A ƙarshe mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kansa: ghafarallahu laka ya Uthmanu ma asrarta wa ma a'lanta wa ma kana minka wa ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Ghafarallahu laka ya Usman ma asrarta wa ma a'lanta wa ma kana minka wa ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamati.
Ma'anan wannan, ya Usman, Allah ya ma gafara ga duk abin da ka yi a ɓoye ko a bayyane, ga duk abin da za ka yi a ɓoye ko a bayyane, daga yanzu har zuwa ranar tashin kiyama. Uwa uba yana cikin waɗanda suka karɓi shahada ta girmamawa ta shiga aljanna tun suna duniya cikin mutum 10 ɗin nan, al'ashara al-mubashirina bil janna. To kun san inda ba abin mamakin inda yake? Duk waɗanda suka gabace shi ba waɗanda suka yi jagoranci suka shimfiɗa hanyoyi na sauƙaƙa wa talaka ya ji daɗin rayuwa irin Sayyidina Usman. An wahala zamanin Sayyidina Abubakar don lokacin ana bad'ul Islam. An wahala, wahala ta ƙima ta gaya zamanin Khalifa Sayyidina Abubakar, saboda a lokacin banda futuhat ba abin da aka mai da hankali a kai. To amma zamanin Sayyidina Usman gwamnati ta fara ƙahuwa, mutane sun fara fahimta. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun buɗe hanya. A wannan lokacin resources na gwamnati, income inda gwamnati ke samun kuɗin shiga, karka tuna zinari ake haƙowa ko fetur ko ma'adinai, ba ko ɗayan uku da mai gwamnatin musulunci a lokacin ke dogaro a kai. Na ɗaya, zakka. Zakka da kake ganin ta nan, ta dabbobi da ta kuɗi da ta amfanin gona, ita ake tarawa a kai baitulmal. Sannan na biyu ana samun rikazi. Na biyu, na uku ana samun fai'u, ganima na yaki. Don haka waɗannan suna daga cikin hanyoyin da gwamnati ke samun kuɗin shiga. Akwai jizya, in kafirai sun zo yin kasuwanci a ƙasashen musulmai, ta makamantan irin waɗannan, ko su riƙa biyan haraji a harkokinsu na fatauci da makamantan haka. To waɗannan hanyoyi da makamantansu da su gwamnati ke ginuwa a wancan lokacin, kuma da su gwamnatin Sayyidina Usman ta ginu, wanda ta kai ga Allah ya da Hassanul Basri yana cewa jin kunnensa a zamanin Sayyidina Usman, me ake cewa? Yace ya ji ana cewa mutane sun samu wadata da walwala, don haka har aka kai ga matsayin wato za a kira mutum sai ma an nemo ka ka zo ka karɓi naka kaso, kaso na fiskan abin kacewa kuɗi, kaso na fiskan dukiya, sutura ta sawa, kai hatta man girki irin wannan. Hassan al-Basri ya ce na iske ana ce la mutane su zo su karɓa.
Mulkin Sayyidina Usman a zamaninsa. To wannan duk larabci ne muka mai da shi Hausa, amma mai nusa irin tawa ya dubi shafi 569. Za mu fara karatu daga nan a yau. Lakin na ba'dhan nasi idza shabi'u batiru wa idza an'ama Allahu alaihim kafaru. Yace kash, sai dai wasu mutane a rayuwar duniya duk yadda gwamnati ta musu yadda take so, yadda suke so, to a lokacin da suka koci a nan ne za ka ga iskanci iri-iri. A lokacin da aka samu wadata nan za ka ga soke-soke da tufka da warwara. A lokacin da Allah ya ni'imta su, to a nan za ka ga butulcinsu da kafircewarsu. Ina tuna zamanin Shagari, an kawo wata shinkafa mai tsananin wari, har ma in an dafa ta a gida za ka ga yara ba sa son cinta. Kuma a lokacin buhun bai wuce nawa ne? Naira nawa? Naira biyu, eh? Naira 2 da 5. Yau. Naira 15. To naira 15 shi ɗin ne a naira abin nan, naira 1 da sule 5 kenan buhun shinkafa a lokacin. Saboda haka nan a gidan kowa akwai ɗan albashinka da ake biyan ka naira 60 a wata, ya ishe ka da iyalanka mata biyu, 'ya'ya 10, har watan ya zagayo kana da canji aljihu. Ka yi yaushe fa ne kuma kana cin daɗi fa, ba wai kana cin abin nan cikar ka mutu ba, no. Miya da nama da komi, kana jin daɗin rayuwa a wannan lokacin. Amma ana yaba wa gwamnati a lokacin? Eh? Shinkafa mawari take ba a so. Don haka, amma a lokacin da aka waye gari aka shiga cikin wahala, to sai ka ganin ake rayuwa. Akwai wani ƙwaro wanda ake kiransa kuɗin cizo, ko? Kuɗin cizo a cikin fiɗa sai wata da watanni yana raye, amma ran da ya nasara ya sha jini, to sai ya mutu. Amma in yana cikin jin yunwa, cikin wahala, bai samu jini ya sha ba, to zai daɗe, zai tsawon kwana. Amma in ya tsoci jini ya yi ɗim, to ba shakka shi kam tasa ta ƙare. Kuma fa yana neman jini ya sha, amma fa da ya sha zai mutu. To akwai mutanen da suke da irin wannan sifar. Kana neman wadatan, amma kana samun wadata za ka mutu. Me mutuwar? Ka ƙi bin Allah. Wanda wadata ta sa ya bar Allah, talauci ya sa ya bi Allah, ba gara ya mutu cikin talaucin ba? Ina ranar irin wannan wadatar? Babu. Ta yi muni. Malam ya ce, bayan mutane sun samu walwala da wadata a zamanin mulkin Sayyidina Usman, sai butulci da kafircewa ya shiga cikinsu. Fa'ataba ha'ula'i ala Uthmana umuran law fa'alaha ghayruhu ma atabuha alaihi. Suka ɗora wa Sayyidina Usman zargi, laifuka masu nauyi Wanda inda wani zai yi irin wannan ba za a zarge shi ba. Aka ce bai iya mulki ba, aka ce ya cika son kansa, aka ce mutum ne mai sakaci, ana ɓanna baya magana, kamar yanzu. Ya jawo 'yan uwansu na kusa da shi, ya kewaye kansa da su. Kai dai maganganu na suka, na zargi iri-iri. Don haka walam yaktafi ha'ula'i bil atbi, walau annahum iktafu bihi lahana al'amru. Dama mutanen nan sun tsaya akan zarginsa kawai, ba su fito da wani abu ba, to da ya isa, da an zauna lafiya, iyaka a ce ana gulmace-gulmace. To amma al'amarin ya wuce haka, sun fito da al'amurra waɗanda suke daban-daban. Falaqad zalla shaidanu yaftahu fi arwahihim min ruhi wa yabuthu fi nufusihim min sharrihi. Sai shaidan ya samu dama ya buɗe zukatansu da tunaninsu da ƙwaƙwalwansu, yana cusa masu, kai ku nemi canji, a canja gwamnati kawai, wannan gwamnati mai amfaninta, ana ɓanna ba a magana, ana son zuciya, ana kaza, ana kaza, a canja su. Talaka, maganar safe daban ta suka, maganar yamma daban ta suka, amma fa ba mai suka ana wahala, ana jin yunwa. A ba mai sukan cewa addinin Musulunci bai tafiya yadda ya kamata. A'a, irin waɗannan abubuwan su shaidan ya samu dama ya buɗe masu ƙofa, yake nuna masu, yana ba su shawara. Idan ka ɗauko irin wancan muƙaranar da yau, to mu namu shaidan ɗin sai ya mantar da kai wurin da ka fito ko tudun da ka hau da lokacin da waɗanda suke ba musulmai ba suke jagorancin ƙasar. Randa duk aka fito da list ɗin ministoci, to in sun kai 10, sai ka iske bakwai ko takwas ba musulmai ba ne. Sai ka iske bakwai ko takwas ba musulmai ba ne. Musulman za a jeho biyu ko uku don kar a yi magana. A inda duk aka fidda wata kwangila mai tsoka, sai ka iske kamfanonin da ake baiwa kwangilolin nan ba kamfanoni ba ne na musulmai, kamfanoni ne wanda ake ba su wannan kwangila in ma ta fiskan kashe mu raba, in ma ta fiskan su ƙarfafa addininsu. Haka ne? Kuma duk wata irin ta'addanci da ake yi, sai ka iske sassan da musulunci ya fi ƙarfi na ake ɓannan, amma ta inda suke baka jin komai, shiru kake ji. To shaidan bai tuna maka irin wannan a yanzu. Iyaka abin da zai tuna maka, ana cikin wahala. Iyaka abin da zai tuna maka, ba a samun daman yin noma. Iyakan abin da zai tuna maka, kayan rayuwa sun yi tsada. Iyaka abin da zai tuna maka, su wane sun yi handama ba a ce masu komi ba. Eh, ƙwarai ko, waɗannan abubuwa duk akwai su, ba ƙarya ba ce, ba ƙarya ba ce. Amma kuma Me yasa baka tuna daga nan zuwa Bauchi a da sai ka iske shinge takwas ko tara, shinge shinge inda ake bincike? Daga nan kafin ka tafi Abuja sai ka iske wato gate gate na road block za su kai kusan 30. Tafiyan da za ka iya ta a cikin awa 3, a wancan lokacin komai saurin ka sai ka awa 5 ko awa 6. Ba wai hanya ce ta lalace ba, a'a, bincike ne yayi yawa. Masallaci ran Juma'a kana ɗarɗar in ka fito, ko ka koma ko ba za ka koma ba. An fito da wata na'ura, in za ka shiga masallaci sai an caje ka, a caje ka a hanya, a caje ka a masallaci, a caje ka a coci, a kasuwa kuma sai abin da Allah ya yi. Bama bamai suna tashi, Allah ɗaya san iya rayukan da aka rasa a wancan lokacin. Tashoshin mota yanzu haka ne? Yanzu haka ne? To an samu sassauci ko ba a samu ba? To me yasa shaidan bai nuna maka wannan ba? Saboda mugu ne, sai ya nuna ma a inda illa take, ya mantar da kai a inda saukin da ka samu can baya. Ba wai muna yabon gwamnati akan cewa ba ta da laifi ba, tana da laifi, tana da laifi wadda take da shi a yanzu. Amma mu abin da muke magana, kar mu ci mu lashe mu share baki, don lokaci ya shige mu mance da damar da muka samu a can baya. Saboda haka nan jihohin da aka sa su gaba a da, wadda yake inda kila wacce jagorancin ya ɗore, da yanzu waɗannan wurare sun zamanto depo ko daba ko headquarter na 'yan Boko Haram. Borno dai da ta zamanto captured, an zamanto ta zamanto wato wajen 'yan Boko Haram za su kafa gwamnati. Wani yanki daga Adamawa dole za a kafa gwamnati. Yobe ba ta cikin lissafi, duk za a tada mutanen. Da wani yanki daga Gombe ko Bauchi, da sun kafa ƙasarsu a wannan lokacin. Kuma idan suka kafa ƙasarsu, wanda ya tuya bai da mai, wanda ya tuya da ruwa ya samu mai, me kake tsammani? Mutanen da suke raye a cikin daji suke farauto mutanen gari su tada ƙauyuka daban-daban, aka wayi gari aka ce headquarter jiha na hannunsu, me yake tsammani? To ya aka yi baka tuna wancan yadda Allah ya taimaka wannan ya zamanto tarihi, don babu ci yanzu, ya koma sai tarihi. To gwamnatin Sayyidina Usman ta yi kama da wannan, domin akwai tsaro, akwai wadata, akwai walwala. Amma duk da haka shaidan ya samu dama ya barbari jama'a, suka ce sai sun kifar da gwamnatin. Shaidan ya samu dama ya nuna wa jama'a cewa shi Sayyidina Usman ba kowa ba ne, alhali kuma ƙarya ce. Hatta ta'alat alaihi ta'ifatun kabiratun min aubashil amsari fahadaruhu fi darihi nahawa min 40 lailatin wa mana'u anhu alma al'azba. Wannan ya haifar da kamfen aka yi a cikin garuruwa, ƙauyuka, wurare waɗanda suke nesa, har aka kafa ƙungiya ko jam'iyya mai adawa da gwamnatin Uthman bin Affan.
Aka zo aka yi surrounding ɗin gidansa a Madina, aka yi surrounding ɗin gidansa a inda yake. Kun fahimta? Na tsawon kwana 40. Ruwan sha wannan sanda suka katse, ba a kai masa ruwa, baya iya fita ko nan da nan. Me dalili? 'Yan tawaye. Me suke yi? Sun sa gwamnatinsa a gaba. Me gwamnatin take yi? Shaidan ne kawai ya hura masu kunne, suke bukatan sai ya sauka ya bar gwamnati, domin su wai gyara suke so. Wa kad tanasa haula'i az-zulama ad-dughma ko az-zalama ad-daghama annahu huwa alladhi ishtara bi'ir Ruma min malil khas, min malihi al-khas liyartawiya minhu sukanul Madina al-munawwara warwaduha. Wannan ya mantar da waɗannan 'yan tawaye Sayyidina Usman shine fa wanda ya taɓa sayan bi'irin Ruma don mutanen Madina su sha. Yau shine aka hana shi ruwan sha. Allah akbar. Kun san asalin tarihin rijiyar na wani Bayahude ne. Ya taya ya ce, Bayahudan nan ka sai da man rijiyar na. Ya ce a'a, sai dai in sai da maka rabi. Kun taɓa jin cinikin rabin rijiya? Ya ce rabi kamar ya? Ya ce yau ka sha, gobe ni ma in amfani da shi in sayar. Shi sayarwa yake yi. Sai da Usman ya ce na yadda. Yau Juma'a ko? To musulmai sai su zo su ɗiba kowa abin nan. Gobe Asabar to ranar sayarwa ne. A saboda Allah ba za ka ɗiba har na gobe ba? Sai mutane idan suka ɗibi na yau sai su ɗibi na gobe, ba mai fitowa ya zo saya. Karshe ba Yahuda ya ga baya ciniki, sai ya kira shi, kai zo ka sayi rabin ma, tunda ba na ciniki. Ce to shikenan, ya sallama masa rabin ya biya. To Sayyidina Usman shi ya wannan, kuma a lokacin ba mai kuɗin yin haka a Madina. To yau an waye gari yana shugaban kasa, yana khalifa, shine aka hana shi ruwan sha, shine aka hana shi ruwan sha. An yi adalci? Ba yi adalci ba. Walam yakun lahum qabla dhalika ma'un azbun yartauna minhu. Lokacin ba su da wani ruwa wadda za su yi amfani da shi in ba wannan rijiyan ba. Sai da Usman ne saya masu wannan rijiya. Thumma innahum halu dunahu wa duna salati fi masjidi Rasulullahi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sannan mataki na biyu suka hana shi fita masallaci don yin sallah a masallacin Annabi, a masallacin Madina. Wa kad ta'ama haula'i an anna dhannurain huwa alladhi wasa'a thani al-haramaini min khalis malihi liyattasi'a lil muslimina ba'da an daqa bihim zar'a. Suka manci Sayyidina Usman ɗin nan shi ya faɗaɗa masallacin fiye da yadda yake da, don ya wadaci al'umman musulmai wajen sallah, ba fa da kuɗin gwamnati ba, da dukiyan aljihunsa. To yau an waye gari rijiyar da ya saya ake sha sun hana shi, masallacin da ya wasa'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun hana shi fitowa ya sallah ciki. Kar ku mance yana shugaban ƙasa, kar ku mance yana khalifa. Waɗannan abubuwa suka same shi. Don haka malam ya ci gaba da cewa walamma ishtadda ala Uthmana alkarbu wa tafaqama alaihi sharru nafara ila himayatihi nahwa min 700 min as-sahaba wa abna'uhu. Lokacin da wuya ta yi wuya, labari ya kai labari, sahabbai da suka warwatsu a garuruwa daban-daban. Kun ga a lokacin tafiya ta yi tafiya, bayan Sayyidina Umar, bayan Sayyidina Usman, ai bayan Sayyidina Umar, bayan Sayyidina Abubakar, bayan Sayyidina Umar, mutane sun tafi wasu ƙasashe daban, wasu a matsayin karantarsa, wasu a matsayin sana'a. Amma sahabbai ne da suna nan tare da Annabi a Madina, da kuma waɗanda suke cikin Madinan suka ce kai, bai kamata mu bar wannan abin ya ci gaba da haka ba. 'Yan iska daga cikin garuruwa su zo har Madina su kewaye gidan khalifa, muna ji muna gani mu ba su. Suka ce ba zai yiwu ba. Suka yi gangami wajen mutum 700, kama daga sahabbai da 'ya'yansu. Suka ce sai dai a yi arangama, a yaki, sai sun kwato mutunci da muru'a da kima da daraja na khalifa Sayyidina Usman. An hana shi ruwan sha, an hana shi zuwa masallaci. Muna je muna gani, mun san matsayinsa a cikin sahabbai, mun san matsayinsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wallahi in mun bar wannan magana a haka Allah zai tambaye mu, dole mu yi ɗamara mu yi yaki. Kar ku mance fa, ba fa anna za su yaka ba, yaƙin cikin gida ne, yan uwansu ne musulmai waɗanda shaidan ya ribata. Don haka suka yi mitin, suka tsaya akan wannan manufar. Kamar suwa? Fihim Abdullahi Ibn Umar bin Khattab wa Abdullahi ibn Zubair bin Awwam wal Hasan wal Husain ibn Ali ibn Abi Talib wa Abu Hurairata wa ghairuhum wa ghairuhum. Cikin waɗannan sahabbai akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Zubair, akwai Hassan da Hussein yayan Sayyidina Ali, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin su Abu Huraira da makamantansu da makamantansu. Su suka taru suka yi mitin, suka yanke wannan shawarar. Amma me biyo baya? Ka saurara ku ji. Lakin na Uthmana zannurain wa sahibal hijrataini wa bazil al ma'rufi athara an yuraqa damahu ala an turaqa dima al muslimina difa'an anhum. Amma shi Sayyidina Usman wanda yake da take kamar haka, Zannurain, sarkin manzon Allah sau biyu, Sahibul hijratain, wanda ya hijira sau biyu don addinin musulunci, wa badilal ma'arufi, wanda ya bada dukiyansa don addinin musulunci ya ci gaba, sai ya zaɓi gara a kashe shi shi kaɗai da a gwabza a yaƙi a kashe jinin musulmai ya zuba. Ya same su ya ce, wannan gangami da kuka yi, kuna son ku yi buga-buga da 'yan uwanmu musulmai, lallai ko ku kashe su ko su kashe ku. Mutane da yawa jininsu zai zuba a ƙasa a dalilina. Ya ce, to ina ba ku shawara, 'yan don ne za ku yi ku bari, ku ba su dama su zo su kashe ni, su kashe ni. In na mutu ba shi kenan ba, bukatan su ta biya. Usman kaɗai suka zubar da jininsa, babu sauran sahabi ko ɗan sahabi a cikinsu, babu mutum guda dai ba ku ci lahira. Ni ne kaɗai zan tafi. Don Allah ina ba ku haƙuri, kada a yi yaƙi. Tabbi maza sun wuce. Shugaban kasa a zo mai juyin mulki, shi ake son za a kashe, kuma ya sami masu goyon bayansa, amma ya ce ku bari, saboda la'akari da lura da cewa tsakanin musulmi da musulmi ne. Kowa ya daga takobi zai ce la ilaha illallah, wancan ma ce la ilaha illallah. Kaga alkatul wal maktulu. Ya ce to in dai don kare ni za ku yi wannan, to ku haƙura, mutu ni kaɗai, bukatar su ta biya. Wa faddala an turhaka ruhahu ala an yaktatila almuslimuna dunahu, ya fifita a zubar da jininsa akan al'umman musulmai su yaƙi a tsakaninsu. Fa'azama ala alladhina nafaru ila himayatihi an yatruku liqatwa'illahi wa qala lahum uqsimu ala man li alaihi haqqun an yakuffa yadahu wa qala li'araqihi man aghmada minkum sayfahu fa huwa hurrun. Ya fito ya ce masu, ku sha huruminku, a zubar da jinina ni kadai shi ya fi sauƙi, don haka ku basu. Kun sa abin mamaki, cikin an tawayen hadda bayinsa, bayinsa. Sai ya kira bayansa ya ce masu, ku bayina, to Allah, duk wanda ya mai da takobinsa a cikin kube, na yanta shi. Duk wanda ya mai da takobinsa a cikin kube, na yanta shi. Ma'ana duk wanda ya ajiye makaminsa, to daga yau ya zama toɗa. Gaba ɗaya bayansa sai suka ajiye takubansu. To ajiye takubansu na ya sa sun zama to yaya. Wannan ya ishe ka ka iya fahimtar cewa ittaki sharra man ahsanta ilaihi. Ba fa cikin wahala suke tare da shi ba fa, amma sun bi inna rididi, sun shiga cikin ayarin kashe ubangidansu. Ce wani hadda kai, wani hadda kai. To a matsayinka na bawa, ka fita daga cikin wannan ra'ayin, na 'yan taka. Shikenan suka yi ta fita.
Kuma suka zamanto 'ya'ya kamar yadda shi ubangidansu ya faɗa, Khalifa Uthman ibn Affan. Walaqad ghafat ainu halifati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lahazatin qubayla masra'ihi fara'a an-nabiy al-karim alaihi afdal salati wa azka taslim wa ma'ahu sahibahu Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab. Wa sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: aftir indana al-laylata ya Uthman. Fa'ayqana Uthman annahu lahiqun bi rabbih muqbilun ala liqa'i nabiyhi. Gab da za su shigo su far masa a wannan daren, sai ya yi mafarki cewa ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi na gaya masa cewa kai sauri ka zo mu yi buɗe baki tare yau. Allahu akbar. Yace da gari ya waye na farka, sai na tabbatar da za a kashe. Ya tabbatar da me za a kashe shi. Na tabbatar da zan sadu da manzo sallallahu alaihi wasallam. Na tabbatar da zan koma ga Allah. Asbaha Usmanu ridwanullahi alaihi sa'iman. A wannan safiyan ya waye gari yana azumi, yana azumi, azumin taɗawu'i. Wada a bisa rawilin tawila falabisaha khashiyata an takshafa auratuhu idza qatalahu al-athamatu, idza qatalahu al-athamatu ash-shaffahu. Da safe sai ya ce a kawo masa dogon wando ya sa. Kusan daga cikin ɗabi'ar Larabawa ba sa sa wando, kun fahimta? Zani suke ɗaurawa. To a ranar sai ce a bashi wando ya sa don jin tsoron kar a kashe shi auren al'aurarsa ta bayyana. Kusan irin mutum ya fita kuma mai zai faru, ko kuma zafin mutuwa na sa koma mai faru. Amma sai na Usman da yake mutum ne wanda ya siffantu da kunya, wallahi har kafin ya mutu yana jin kunyan a ga al'auransa, ko da bayan ya mutu. Abin da ya faɗa kenan. Sannan har ila yau, wa fi yawmil juma'ati li 18 laylatan khalat min dhil hijj qutila al-abbadu az-zuhad as-sawwam al-qawwam. Ran 18 ga watan Zulhajji, ran 18 ga watan Zulhajji, ina jin a lokacin hijira ko na da shekara 31 ne ko da biyu, aka kashe wannan khalifa wanda ke da gudun duniya, mai yawan ibada, mai yawan azumi. Yana cikin kangi, an tsare shi a gida, lokacin aikin hajji ya zo. Amma wallahi a cikin wannan wato rumtsin sanda yana da amirul hajji, don ai an kashe shi lokacin an tafi aikin Makka.
Waɗannan 'yan iskan tsagerun su ba su tafi aikin haji ba. Sayyidina Usman da kansa ya rubuta wasiƙa ya baiwa Amirul Hajji, ya ce a Arfa ka karanta wa musulman duniya ga halin da nake ciki. Ce ka karanta wa al'umma a aikin haji ga halin da khalifansu yake ciki, don a san matakin da za a ɗauka. To shi Amirul Hajji bai ma kai ga samun wannan damar ba, waɗannan abubuwa suka faru. An gama aikin haji lami lafiya, labarin kashe khalifa kuma ya yadu a duniya. Jama'ar musulmi, so tari wasu abubuwan da kake ganin suke faruwa a yau fiye da su sun faru a can baya. Illa iyaka kawai abin da ya faru a cikin da'irar Islam yana da bambanci da abin da ke faruwa a zamaninmu na yau, wanda mulkin kawai aka sa gaba. Shi yasa ina jin tausayin ɗan siyasa musulmi wanda zai ce shi ba fa aikin addini yake yi ba. Kana mutumin da aka zaɓa ko wanda ake niyan zaɓensa, ka fito ƙarara ka gaya wa duniya cewa kai ba aikin musulunci za ka je ka yi ba. To aikin me za ka je ka yi? Yawwa, ai duk mutumin da ya ce shi fa ba aikin musulunci yake yi ba, to ba sai an gaya maka ɗayan ba. Saboda babu wani abu wanda za ka aiwatar a matsayinka na musulmi ba tare da kana hange ko kana hararan musuluncin ba, imma a bayyane imma a ɓoye, har ka magance waɗannan al'amura wanda za ka iya kawaswa. Amma gadan-gadan don dai kawai mudahana kai ko mudahana ko mudara, arne yadda da kai, kirista yadda da kai, kai kowa naka ne. Haba jama'a, wace irin siyasa ce wannan? Wace ƙuri'a kake buƙatar samu? Kai dai ka nemi ƙuri'a da zimma cewa in ka hau za ka yi adalci wa kowa, cike da ka zauna lafiya. Amma ka cewa musulmai kar ku sa ran cewa zan maku aiki, ko kuma ka ce 'yan arewa kar ku ɗauka cewa zan maku aiki, to aje wannan ɓangare ne. In ka ce ɗan arewa kar ku sa ran zan maku aiki, bai fidda kai daga musulunci ba. Amma idan ka ce musulmai kar ku sa zan maku aiki, wannan kalmar kai tsaye ta fidda kai daga musulmi. Yaushe za ka ɗauki yamma da kudu da arewa ka zuba su a kwando guda ka ce duk daidai suke? Wallahi ko a so ko a ki, jagoranci sai arewa ko kuma sai da arewa. Mai jiha 19 a cikin 36, saboda Allah, mai 19 a cikin 36 baya yake? Iyaka ka ce a cikin 19 akwai naku ɗaiɗaiku, amma bai su takara suka karya ba, ba abin da za su iya yi. Jihohinmu na arewa, 'yan siyasanmu 'yan arewa, wallahi ku rungumi musulunci ku sha huruminku, ku mai da musulunci baya ku ga tasku da walakanci. 'Yan uwanku ba su za su muku ba, Allah shi zai mai da ku baya. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane abin da kuma muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da ke ciki Allah ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.